Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Taimakon da muka ba da na cewa wato sayar tumfafiya da ganyen gamji tana magungunan abubuwa da dama, musamman idan aka haɗa su sun bushe aka daka su ana hayaƙi, musamman kafin a fara amfani da su a yi ruƙa. Ayoyin ruƙa in baka iya ba ka je ka koya. Idan kuma ka iya bacin an haɗa su an daka su an yi ruƙa, sai mutum ya riƙa hayaƙi. Hayaƙin da ake yi da su yana da yawa. Kaɗan daga ciki shine idan mutum yana fama da matsala ta iska ta jinnu, mutum zai iya yin hayaƙi da shi, mace ko namiji. Idan gida ne ko ɗaki ake tsorata ka ko kuma kake ji ana ma ɗan kira, ka ji an kira sunanka amma ka rasa waye, za a iya hayaƙa ɗakin shi kanshi. Idan cikin gida ne, shi ma akwai irin waɗannan matsaloli na iska, za a iya sa wannan turare a cikin gida a hayaƙa shi. Wannan ɓangaren iska kenan. Idan ɓangaren sihiri ne, an yi wa mutum sihiri amma an rasa menene matsalar, bi iznillahi rabbi idan aka ɗauki ganyen gamji da saiwar tumfafiya aka busar da su aka haɗa aka niƙa aka yi ruƙa ana hayaƙi, insha Allahu kowane irin sihiri ake tunanin amma mutum, insha Allahu rabbi ya wata ɗaya yana hayaƙin nan, Allah da za a nemi wannan abun a rasa. Sannan akwai abin da ya shafi mata waɗanda za ga suna cewa maza suna zuwa amma sai su riƙa guduwa. Namiji zai zo a gama magana kaf, ba wani matsala, ba komai, ba ta mai komai ba, sai a neme shi a rasa. Wata kuma a'a, mazajen da suke zuwa ita take koransu, sai sun tafi kuma sai ta zo tana tana sani ya aka yi aka yi haka, alamu tana tattare da shaiɗanu. To wannan saiwa ta tumfafiya da ganyen gamji idan kika duƙufa, malamai suka ce insha Allah duk inda kika yi wata 2 zuwa wata 3 kina hayaƙi da wannan saiwar tumfafiya da ganyen gamji, bi iznillahi rabbi kowane irin iska ne a jikinki sai ya rabu da ke. Ana ta magana wancan karan wasu sun ce ba sa iya haɗawa, to mun haɗa shi ga shi nan ga wanda yake buƙata sai ka kira duk inda kake a duniya, duk inda kake a duniya, la fakaran subhanallah. In dai abin hawa na zuwa guri za mu iya tura maka shi kuma za ka iya mallakarsa. Daga ƙarshe muna son mu zamanto masu imani, masu haƙuri da juriya da junanmu. Ni ban ga abin da mutum ya tsole maka ido ba, ban ga abin da mutum ya tanada wanda kai Allah bai maka shi ba, za ka tsaya kana ma ɗan adam mugunta. Wallahi 'yan uwa mu ji tsoron Allah. Wallahi mutanenmu, wallahi mu ji tsoron Allah. Shi yasa wani in ka ga yana cikin musifa, yana cikin bala'i, yana cikin talauci, billahi allazi la ilaha illa huwa, wani kawai ka zura masa ido, wallahi abin da yake a ƙarƙashin ƙasa kare in an fito da shi ba zai ci ba. Haka nan kuma ya je ya jawo ma kanshi masifa da bala'i. Ka je ka jawo ma kanka abin da ba za ka iya ɗauka ba. Musamman mata, mu ji tsoron Allah. Duniyan nan ƙalilan ce, ta ma kusan ƙarewa. Idan ma kina yaudaruwa to ki haƙura, wannan duniyar ta zo ƙarshe. Me a cikin duniyar nan da za ka je kai ma ɗan uwanka sihiri? Ki je ki raba mutum da iyalinsa, ki raba mutum da 'ya'yansa na cikin cikinsa. In ya gansu sai ya ga kamar ya ga dabbobi, kamar ya ga aladu. Ke kika je kika ƙulla wannan, me za ki ce ma Allah ranar tashin alkiyama? 'Ya'yan uwana mata, mu yi kishi mai tsafta, a yi kishi irin na gidan manzon Allah, kishin da za ki damda damtse, ki yi tsafta, ki iya abinci, ki iya magana, kula da miji. Amma wancan ɓangaren mu bashi, mu ji tsoron Allah. Ga masu buƙata sai su yi mun magana, ga lamba nan. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.